To, lalle a tafa masa fa.
Ya nuna interest akan wannan kujera ta dan majalisa na wakilai. Da farko za mu fara da shi mai girma Honorable Abubakar Lado, wanda ya yi a kujeran kusan almost shekara 8. To kasan yanzu siyasar mu ta yau muna son mu canza tsare-tsare. Kamar na da ana siyasa ne ba don ci gaban al'umma ba, kuma ba don ci garin al'umma ba. So amma a yanzu mutane kowa ya waye, yana son ya ji me ka taɓa yi. To idan muka ɗauki labarin shi Honorable Abubakar Lado a baya, shekara 8 da yi, wanda in muka tunano za mu ga irin like ababen da ya kawo a tsari na siyasan Suleja Emirate. Na farko ya yi introducing din siyasan dabalism, kamar like a introducing din yan daba wanda ana amfani da su marasa ilimi, ana amfani da su wurin cin mutuncin mutane, ana kuma amfani da su wurin sare-sare da dai sauransu. If I can remember, lokacin da ya zama dan majalisa a wannan yankin namu mai albarka, tun daga farkon shekaransa da ya shiga ofis har zuwa sanda ya shekara 8, bai bar wani ya shigo ma ya yi kamfen ba, irin opposition ɗin nan wanda za su zo suna neman kujeran shi, a da a APC kake ko a PDP kake, a subdan kenan.
Ma'ana dai jam'iyyun adawa dai ba su sha da daɗi ba.
Ba su sha da daɗi ba. I can remember shi kamar wannan Ado ta faɗin. So lokacin ya nemi wannan kujeran nashi, wanda da ya zo lokacin da aka shiga lokacin campaign, ya shigo tun a Suleja Junction, yaran Lado da shi karan kanshi Lado suka zo suka tare su da sare-saren motoci da sare-saren irin like an raunata mutane, kuma sannan an lalata dukiyar mutane.
Amma Honorable, a daidai wannan gaba, ba ka ganin waɗannan kalamai da kake yi tamkar wani ne ya ɗauki nauyinka domin ɓatawa shi wato a Lado garinsa da fura?
To a matsayinmu na 'yan kasa kuma masu kishin kasa, masu kishin al'umma, dole mu yi ƙoƙari mu fahimtar da al'umma akan yanayin tsarin siyasa. Mu matasa ne kuma muna fatan gobe mai kyau. To kaga ya kamata mu saya mu duba mu ga a lokacin da kake kan wannan kujerar me ka yi. Ai za mu je kan in ma akwai wani abu da ya yi na alkhairi za mu je. Amma yanzu muna son mu fidda ababen da ya yi na sharri wanda har yau ta zama cikas a garin a siyasan Suleja Emirate, wanda maganan gaskiya a rai da rayuwa ababe ne wanda masu matuƙar daɗi, abu ne wanda ba za ka iya saya ba, Allah ne ke badawa. To kaga duk abin da aka ce maka ana amfani da wuka da waye, irin wannan tsarin siyasan an yi shi ne a da, amma yanzu muna bukatan tsabtataccen siyasa wanda ba tare in aikin ka kauta ma kafin.
Amma fa lokacin shi Lado Suleja ya yi ƙoƙari, sunansa ya yi shura a majalisa, wadda kuma a Suleja din kamtar ana ganin cewar hannunsa a buɗe yake warwas, wanda ana ganin kawai dumbula yake damƙa kawai yana bayarwa. Ba ka ganin cewa idan ka faɗi haka ana ganin sharri ne irin na 'yan siyasa?
Eh to, na ji daɗi da kawo wannan magana. Ka ce hannun shi a buɗe take.
A buɗe yake warwas.
Akwai a siyasance muna da wani abubuwa da muna ke mici guda biyu da muke kira. Na farko muna da community development. Na ɗaya muna da community development, na biyu kuma muna da individual development. To kaga wannan ba community interest ba ne.
Ba ci gaban yanki ba, ci gaban yanki.
Saboda duk wanda ya zo ya ɗauki abu ya baka, ai normally in Malam Bahaushe yake cewa menene da Hausa ake cewa ka nuna min yanda dan samu, ba wai ka bani ba. To kaga in dai za a yi adalci mu matasa mu a lokacin nan, ba wai a buɗe hannu a ba su kuɗi ba ne a je a ci gaba da shaye-shaye, wayansu ma su bi mata da dai sauransu. Ya kamata a nuna musu ya da a yi ku samu kuɗin, sannan kuma a koyar da su sana'o'i, sannan kuma a samo musu aikin yi saboda su zamanto masu dogara da
Kana nufin ba a yi wannan ba a lokacin shi da Lado yake majalisa?
A ba ai ko guda ɗaya.
Kana nufin har shekara 8 nan Lado bai samar wani aiki ba? Bai
Kana iya zuwa Suleja Emirate ka yi bincike ka gani a lokacin da Lado ya yi shekara 8 mutane nawa ya ba mu aiki. A lokacin da Lado ya yi shekara 8, in muka ɗauki fannin education, sai a duba a gani like wani irin aiki ya yi under education. Misali kamar mun sa akwai renovation na makarantu, sannan kuma akwai irin ɗaukan scholarship na yara su je su yi karatu, saboda babu abin da za ka yi ma matashi kamar ka ilmantar da shi, ilimi kuma na zamani. To wannan ilimin yana tasiri a zukatan matasa kuma yana son su zamanto jagorori na gobe. To kaga inda a ci yayi wannan abun, ai abu a bayyane ne. Ita siyasa duk abin da ka yi ba ta boya. Yanzu ai ka faɗa wani abu guda ɗaya, ka ce hannun Lado Saboda in ya samu Kashi 10 sai ya riƙe takwas na zai samu mutane biyu mai 2,000, 1,000, 2,000.
a buɗe yake. To.
Wannan ai ba siyasa ba.
Haka abun yake?
Haka abun yake.
To, na baya ka ɗauki ɓangaren shi Lado, amma menene watakila alkhairinsa ko alfanunsa a lokacin da ya yi tsawon shekara 8 yana mulki a Sulejan nan?
To, babban alkhairin Lado a nawa tunanin
Watakila babu. A honorable, yadda kana tunanin nan abun ma ba ma a kusa yake ba, yana can nesa ne.
Yana can nesa.
Amma su waɗannan abubuwan da su waɗannan kawai suna na a kurkusa ne.
Suna na a kurkusa.
To, baya ga shi Honorable Lado, ka yi batun maganan wani Tafa, har ma na ce a tafa masa. To, shi kuma idan ka haɗa shi da Lado Suleja, shin a iya cewa akwai bambanci a tsakaninsu?
Eh, akwai bambanci, saboda shi a Ado Tafa mutum ne wanda yake da addini kuma yana da ilimi na siyasance, ba wai kawai an shiga siyasan ne a kan hanya ba.
Ba ka ganin irin haka ne yanzu ya jefa Najeriya Muslim Muslim ticket, lura da addini da su abubuwa, kuma sai a fake da guzuma harbi karsana? Shin wannan addini da ake magana a zahirance ne, ko kuma dai abu ne kawai na siyasa ake so a ce a mutum ne mai addini a wani a sai da shi domin ku sai da shi?
Ai addini tana tasiri a shugabanci saboda yana taimakawa wurin karkace hakkin al'umma. To kaga ta wannan ɓangaren zamu so a ce an samu irin mai wannan addinin. In dai akwai addini, kaga akwai tsoron Allah. Ba a samun amana sai addini, ba a samun gaskiya sai da addini, ba a samun gujewa cin hakkin al'umma sai da addini. To kaga ita ma addini tana playing din role nata. Eh, a wannan ɓangaren.
To, ba ga shi Ado Tafa, wanda ba mu zafafa ba tun da kasancewar bai taɓa riƙe wannan kujera ba, sai dai gwabzawa da aka yi a lokacin da yake ta neman yaƙin neman zaɓensa, abubuwa da dama sun faffaru kamar yadda tarihi ya tabbatar. Ba ga wannan, mu je mu ga Jagaba, wanda Jagaban dai ni ban san shi ba domin na ƙasa na sani, tunda ka ce Jagaban Suleja ne, watakila su Amina za su iya sanin waye Jagaban, amma ni ma zan so in san waye Jagaba da kake magana a yanzu.
Eh, to Jagaban dan
Da fatan dai bai zai ja baya, bai zai ja Suleja baya ba.
To, abin da muke tunani shine Jagaban dan kasuwa ne. Ka san kuma duk lokacin da aka ce mutum ba field nashi ba ne, aka ɗauko shi aka sa shi, to na farko jan gaban zai wahala.
To fa.
Eh, sai dai a ja baya din. Saboda mutumin da ba zai iya maka zama ya addressing din mutane ko ya iya magana na minti 30 ko awa 1 ba, to kaga ita kuma wannan kujeran tana bukatan mutum mai magana, tana bukatan mutum mai ilimi na wannan harkar na siyasa din, saboda in kana House of Rep, ai it's all about presentation, so you cannot represent people idan har baka zamanto mutum mai ilimi kuma mai magana ba. To kaga ana buƙatar magana a bakin ka, yadda zaka tashi a house ka kawo motion akan ababe na ci gaba da zaka kawo ma constituency ɗinka. To gaskiya shi Jagaban yayi lacking ɗin wannan, but amma mutum ne ai mai kirki ne. Kuma like abin da yasa nake yana da wani hali guda ɗaya wanda an ce yabon gwani ya zama dole. Halin shi guda ɗaya shine shi bai iya hawa mambari ko a bashi loudspeaker ya ci mutuncin wani ko ya zagi wani. Ai da kana kan kujera ko kana son ka zama akan kujera, kamar yadda shi tsari na Lado da ya ɗauka, in ya ɗauki loudspeaker, kafin ya faɗa ababen da zai yi na mission ambition, sai ya zagi ko wanda yake kan kujeran ko kuma wanda ke son ya zo kan kujeran.
Da alama dai Lado ya tsole muku ido a siyasar Suleja. Amma shi misali Jagaba, ka ce shakken dan kasuwa ne wanda yake masanin dan kasuwa ne. Shin ba ka ganin cewar rashin shiru-shiru yau ga waɗanda ma ba su da ilimin, su ma suna zaune a majalisa, haka suke za suke ɗaman dumama benci kuma su kai mazaɓun su ayyuka na alkhairi? Wasu ma sun tashi a majalisar kwaba suke a yi musu dariya, amma kuma al'ummar su suna shaida ribar dimokuraɗiyya. Shin ba ka ganin cewar wannan shiru-shirun baya zama uzuri, kuna iya zaɓensa tunda dai ɗan kasuwa ne, ya san mai tattalin arziki, watakila ya yi amfani da wannan dama har ma ya iya samun wani kwamiti na sarrafa kuɗaɗe ya kawo ita Suleja a ɗimbin alkhairai na abin shafi tattalin arziki domin bunƙasa tattalin arziki, kasancewa Suleja kaso 99.9 duka harkan kasuwanci ne riƙe ta? Shin ba ka ganin haka zai?
Eh, to gaskiya dan jarida, a matsayina na dan siyasa wanda muka san sirrin siyasa, muka san kuma ya ake yi a majalisa din, in ka lura za ka gani akwai majalisun da elected ne amma ba sa iya dawowa gida sai lokacin zaɓe ya yi, saboda musulun su suna samun irin ba sa samu ya wuce daga wannan salary ɗin sun nan, ba su da wani like ilimi na cewa bari je wuri kaza in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza.
Shige da fice da gogayya.
Ta yanda za ka kawo ci gaba ma al'ummanka. Yanzu misali shi da yanzu Honorable Adamu Tanko Lakwaje ya zo, ai mun ga amfanin tura shugaba na gari, mun ga amfanin tura shugaba mai
Mu dai gama da Jagaban kafin mu dawo ga shi Tanko Lakwaja.
Mu gama da shi ɓangaren, ba maganan jagaba ba, shi batun wannan dan kasuwa shine jagaban da kake magana.
Jagaban da muke magana.
Na mu gama magana da shi, kar ka bai za ba da misalin Tanko Lakwaja, shi ma za mu iso kan shi daban. Na nashi mai sauƙi ne. To mu duba mu ga wannan, ni abin da nake so in gane cewar dan kasuwa ne. Kun ce kawai saboda kuna ganin cewar yana da wani ɗabi'a da ya burge ku na cewar baya zage-zage, baya faɗe-faɗe, baya cin mutuncin wane, ma'ana siyasarsa kaga wannan ai shine dan kasuwa kenan, saboda wanda bashi da rumfa a kasuwa shine zai ta fatan cewar gobara ta tashi, amma wanda yake da rumfa a kasuwa kullum tunaninsa da burinsa sallah da azumi, Allah ya raba su da yin gobara da dai makamantansu.
Mai tsafta ce. Gaskiya ne.
Ba ga wannan, mu kalli shi Tanko Lakwaja wanda yake dan majalisa ne a yanzu, wanda ake ta kikikaka da abubuwa wadda mun san menene makomar sa ba a zuwa yanzu. Daga nan zuwa kowane lokaci muna iya ganin cewar ina ya dosa. Shin me za ka ci a kansa?
To shi Honorable Adamu Tanko Lakwaja dan majalisa ne wanda ya samu shigowa a 2023 election da aka yi, kuma Allah ya ba shi nasara.
Za ka ganin guguwa ne ta kawo shi?
Eh, gaskiya ba guguwa ba ne, saboda shi ya zo mu a opposition party ne, a PDP ya ci zaɓe. Saboda duba da like tun da muke ake yin wannan kujeran, ba a taɓa samun shugaba mai karantan shekaru ya zo ya nuna interest ba, kuma wanda ya yi tun daga primary har zuwa digiri. Ba mu taɓa samun wanda yake da takardan digiri wanda mun yadda da iliminsa kuma mun yadda da ingancin iliminsa a Suleja.
A Sulejan.
So a wannan kujeran, so he was the first person, saboda shi ya zo matashi ne, kuma da ya zo a matsayin shi na matashi ya fahimci matsaltsalun Suleja, wanda zan iya ƙirga maka matsaltsalun kuma ɗaya bayan ɗaya an yi maganin su.
Ka ce matashi ne, ba ka ganin wataƙila matsalar matasa ya gano?
A yau. A ba matsalar matasa ba, har dattijan, saboda ba mu bar su ba.
To muna tare da kai, muna jin ka, na'am.
So abu na farko da ya burge mu a shi jagorancin shi Honorable Adamu Tanko Lakwaja, mutum ne mai amana, kuma mutum ne mai gaskiya, kuma jagora ne na gari, kuma jagora ne mai ƙoƙarin kawo ma al'umman Suleja Tafa Gurara ci gaba. Wannan ba abu ne wanda za mu faɗe shi a maganance ba, abu ne wanda in muka gaya maka za ka iya zuwa ka yi bincike, kuma za ka ga wayannan ababen da muke gaya maka. An muka ɗauki ababe guda uku, ana siyasan Suleja ba mu saba siyasan project ba. Wannan abun ya kawo ma shi Honorable Adamu Tanko Lakwaja ƙalubale wurin matasan da su ba su damu da ci gaban gari ba, sun fi damuwa da ci gaban aljihunsu, su a basu a huta. Wanda shi kuma da ya zo sai ya ga cewa ai Suleja Emirate ta ci baya, saboda akwai ababen da bamu da su yanzu, kaman gari Suleja Emirate da take kusa da Abuja, a ce in kai magana high institution bamu da shi. Iya abin da muke da shi a Suleja shine sakandariya. To kaga wannan abun shi ma wani ci baya ne magarin Suleja da wanda ake lissafo ta a local government na Najeriya cewa gari ne wanda Allah ya albarkaci garin nan da kasuwanci, wanda duk yanda ka zo garin Suleja, cikin yardan Allah shekara 1, shekara 2, kai ma za a fara lissafa ka cikin biloniya.
Eh, lalle na kusa kenan zuwa kenan.
Eh, insha Allah, insha Allah, dan jarida. To cikin abun mamaki, sai da ya zo sai ya fara canza salon siyasa. Lokacin da Honorable Adamu Tanko Lakwaja ya hau wannan kan kujeran, an samu saukin an ba da dama ma opposition party su zo su yi campaign. Duk wani activities naka zaka iya yin taro, a da lokacin taro ne ko ba lokacin taro ba ne, ba tare da fargaban cewa wanda ke kan kujera zai iya tura ma yan daba su yake ka ko a lalata ma wurin taro ba. Kaga wannan abu ne na ci gaba na farko, don duk yadda za a zauna in an ce maka akwai zaman lafiya, to wannan babban ci gaba ne. Ya ba mu daman zama lafiya ba tare da takura ma waɗanda suke neman kujeran shi ba. Kaga wannan ma abu ne mai kyau. Sannan in muka dawo ɓangaren ita Suleja, cikin Sulejan, idan muka shiga lokacin damina muna fama da matsaltsalu na kwata, saboda gari ne wanda babu ba irin me ake cewa gwata ɗin nan.
Kwalbati.
Yawa, kwalbati. To amma zuwan Honorable Adamu Tanko Lakwaja ya yi wa'innan kwalbati a duk wani anguwan da suke da irin wannan problem din. Sannan bayan aka gama wannan kwalbati ɗin, sai aka zo aka ɗauki project din interlock, saboda idan aka yi da ga cikin anguwa ƙofan ɗakin ka in daka sai ka ɗaga kafa ka abun nan. So turu wannan irin fama da mutane suke da shi, a yi ta faɗuwa da sauransu, ba a iya yawo idan aka yi ruwa. So ya yi ƙoƙari ya mana interlock, wanda alhamdulillahi yau idan aka yi ruwa wa'annan anguwannin da da ba sa shigowa za ka shige su hankali kwanci. Sannan kuma ya ƙara zuwa ya mana, muna da matsalan ruwa a Suleja, wanda duk wanda ya je Suleja ya san muna da matsalar ruwa. To Honorable Adamu Tanko Lakwaja ya yi ƙoƙari, dama area da suke da matsalar ruwa Suleja Local Government, a tun Gurara Local Government tafa nasu da sauƙi. To gaskiya ya yi aikin buhula, ba wai a'a na tuka ɗin nan ba, Na sola ɗin nan, wanda ba ruwanku kawai, in dai an akwai rana ma kawai baku da matsala, za ku sha ingantaccen ruwa. Kuma yana daga cikin shugabanci na gari a samar da ruwa mai kyau, saboda shi ma yana daga cikin part of abin da yake ababen da suke kara lafiya. So ya mana ƙoƙari a wannan ɓangaren. Challenges na ruwa yanzu a Suleja Local Government ba ma fama da shi. Challenges na rashin zama lafiya ba mu da shi. Challenges na in aka yi ruwa ba iya yawace yawace a garin Suleja ba mu da shi. Sannan kuma sai zai duba ya ga ato wai ya kaman garin Suleja a ce ba ta da babban makaranta. So ya yi ƙoƙari a matsayin shi na chairman committee on colleges. So ya yi ƙoƙari an samu ya kai motion akan cewa Suleja ba ta da makaranta. Kuma alhamdulillahi an ina ga second reading, an je first reading, second reading, har an je an yi approving, wanda muna tsammanin in Allah ya yarda kafin ya sauka a wannan kujeran za a fara gina Federal College of Education Suleja. To kaga an samu ingantaccen ilimi, saboda duk yadda aka ce maka wai yaro idan zai karatu fiye da secondary school sai ya bar gari, kaga wannan garin bata samu ci gaba ba. Kuma gari irin Suleja da take da albarka na kasuwanci, kaga ba ƙaramin challenges ba ne a ce ba mu da wani babban makaranta da zai zama mana abin dogoro, wa'insu ma da suke gefen mu su shigo, kowa ya samu wannan benefit na zuwan wannan makarantar nan a garin Suleja.
Garin Suleja tana da matsala ta akwai cunkoson mutane. Sannan idan ka ɗauki daga kan Madalla Junction, hanyar da ya kwankwashe ya har Suleja, wannan titi yana da buƙatan gyara, wadda aka yi ruwa mutane da dama suna fama da wannan matsala ɗin. Idan ka ɗauki mashiganta ta can hanyar Kaduna Road, in za ka gangara ka shiga cikin Suleja, nan kuma abubuwa ne za a iya cewa a jami'an tsaro da wasu hukumomi na 'yan rabanu da dai makamantansu. Abu ne wadda ya kamata a ce ɗan majalisa ya san irin haƙoƙin mutane da irin abubuwan da aka yi. Shin akwai wani yunkuri da aka yi domin daɗaɗawa al'ummar mazauna su Suleja ɗin, garin Suleja, domin kawo musu ƙarshen wasu abubuwa da suke tunda ƙuduri ne da za a samar da shi?
Eh, to alhamdulillahi, duk da dai wannan ya faɗa a under state level kenan, bai zama aikin federal ba ne.
Watakila tun da shi neman alfarma ne, kace akwai shige-shige, watakila iya nemo alfarma.
Ok, to alhamdulillah, tunda shi karan kanshi ya san da wannan matsalan, kuma duk lokacin da aka ce maka shugabanni kansu ya haɗu, so akan samun shugabanci na gari. In ka duba tun daga karman hukuman chairman na karman hukumar Suleja Local Government, da shi member na State House of Assembly wanda yake representing din Suleja, da shi member wanda yake representing din Suleja Tafa Gurara, alhamdulillah kansu na haɗe yake. Wannan yana yaki ta nan, wannan yana yaki ta nan. In fact, mutane ne wanda suke zama a wuri ɗaya su yi tunano cewa menene za mu kawo mu garin Suleja don mu samar mata da wato ainihin ci gaba. Wa'innan matsalolin an ɗauki hanyar gyara su, kuma muna da yaƙinin in Allah yarda in ba a gyara a wannan gwamnati ba, gwamnati na gaba za a iya gyarawa. Saboda in ka je Suleja daga Madalla, za ka ga an kare girman hanya, an tottone, ana ta fixing din, ana ta ciccika hanyar. So wanda muna tsammanin Allah da idan shi mai girma gwamna ya dawo kan kujeran shi, muna da yakinin Allah da wannan hanyar za a yi kwalta.
Jam'iyyar APC ta fada tsilla-tsilla a sauran jihohi da dama. Shin kana ganin cewar hakan zai iya zuwa muku da sauƙi wajen zaɓen wanda zai ƙara dawa mai sa ko Tanko ko kuma shi Lado da yake ƙoƙarin ganin cewar ya dawo da kujerarsa kamar yadda aka karɓa a shekarun baya? Shin yaya abun APC ita ma tsilla-tsillan ya tsillacen jihar Neja?
Eh, to alhamdulillahi, bara mu ci eh ba, saboda su al'ummar gari
Kuma ba za ku ce a'a ba.
Bara mu ce eh ba kuma bara mu ce a'a ba.
Yawwa, to.
Amma abun ya zo da sauƙi. Me yasa na ce maka ya zo da sauƙi? Saboda kaga ai a tsari muna da tsari na consensus, muna da kuma tsari na primaries. Sannan kuma duk abin da aka ce maka consensus, kaga ya shafi like kaman masu shugabannin gari, elders, ya shafi elders. To alhamdulillahi, shi wanda yake kan kujerar nan, su a matsayinsu na manya sun ga impact na shi, sun ga irin ƙoƙarin da ya yi, wanda muna da yakinin idan consensus ne za a yi, so muna da yakinin shi ne zai ci wannan consensus 100 bisa 100, shi Honorable Adamu Tanko Lakwaja.
Shi waye?
Saboda irin ababe da ya kawo ma yara, dan ba mu yi maganan ma akan irin su employment ba, dan kaga akwai employment wanda aka iya sa a social media.
Na saboda ba lokaci kuka siya ba, shi yasa ba za mu baje faifayen ayyukan shi Tanko Adamu Lakwaja ba, duk da ma dai shine gwaninka bisa ga abubuwan da ka wannan. To misali, ya kake kallon akwai yiwuwar cewar al'ummar jihar Neja su iya yadda su zaɓi Bago a karo na biyu?
Eh, to alhamdulillah, za su zaɓe shi, saboda ai ba taɓa samun gwamna wanda ya taso.
Gwamnan da yake da action, ka san mostly shugabanninmu
Ya yake da gwamnan jihar Borno?
Eh, Zulum ko? Eh, to alhamdulillah kowa
Na san yana zulluma aiki, yana zulluma zulumi a cikin zukatan 'yan ta'adda.
Eh to muna tunanin namu ya fi shi 100%.
To so suna ma son kai yafi ko?
Son kai ya fi.
To wannan haka yake.
So
Masu kallon mu, shirin na siyasar ma yake nan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tare a Abuja. Idan kuna jin kikikaka dambaruwar siyasar 2027 da yake ta ƙara tunkarowa, inda ake son matsaloli daga jam'iyyun adawa, kama daga ita jam'iyya mai mulki, domin kuwa an ji wasu 'yan takarkari a wasu jihohi sun kurkura baki su, sun murza gashin baki, sun ce su fa a hir ba su yadda da batun maganan a wai consensus ba. Sun ce suna da magoya bayan su, sun ce kawai a je a buga, domin kuwa suna ganin za su iya bugo alheri. Kai kuma dai menene, mu je hutu rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin zai ɗaukar. Alabashi idan muka je muka numfasa, za mu leƙa jihar Plateau, mu je mu ga dambaruwar. Shin honorable idan ya fito takara aka zaɓe shi, kai mulkin ina zai yi? Plateau zai yi ko kuma Suleja? Gidansa yana Suleja kuma gidansa yana Plateau. Ku biyo mu a ciki, za mu ji uwar gida da amarya wa za ta ja wani. Ku biyo mu a cikin shirin, a dakace mu.
gaskiya ne.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
To madalla masu kallon mu, barka mu da dawowa da cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun je da tattauna take kasancewa tare da Honorable Yahuza Abdullahi Yari, wanda yake matashin dan siyasa ne. Muka tattauna kan dambaruwar siyasa da ke faruwa a Suleja da ke dab da babban birnin tarayya Abuja. Watakila shi yasa nasu salon shi ma ya zama salon har da suna da nasu jagaban. To amma dai jagaban yanzu kan kun dai ji yadda shi Honorable Yahuza ya ja shi baya, domin ko ya ce masa Adamu Tanko shine a gaba. To wannan haka yake. A yanzu kuwa shirin zai dada. Honorable Yahuza, barkamu da dawo.
Barka da ɗan jarida.
Bari mu yi koma mu wanke kafa mu leƙa jihar Plateau, wanda take ita ce asalin mahaifanka, wanda kuma a can kake neman takara.
Gaskiya.
Bari mu fara da kallon tarihin siyasar ka. Shin ka taɓa yin siyasa a baya ko kuma wannan shine karin farko?
Eh, na yi siyasa a baya ba, amma ba Plateau ba, na yi siyasa a Niger.
A'a, babbar magana. Kansila ka nema ko ɗan majalisa?
Eh, Kansila.
Na kuma ka yi ka samu?
Eh, na nema.
O, ka nema baka samu ba.
Eh.
A wace jam'iyya?
A PDP.
Jam'iyyar PDP.
Eh.
Yanzu ba jam'iyyar PDP kake ba?
Ina jam'iyyar ADC ne yanzu.
Me yasa ka zaɓi jam'iyyar ADC take fama da wahalhalu da kuma matsaloli na shari'o'i, abubuwa da dama ga sunan daga sama har ƙasa? Me yasa ka zaɓi jam'iyyar ADC domin yin takara cikin ta?
Eh, tunanin waɗanda ke waje ne, amma mu da muke cikin gidan mu daga mun san bamu da wayannan challenges ɗin.
O, kana ganin tunaninmu ne mu da muke da cewa kuna da matsala?
Yawwa, amma duk wanda yake cikin gida ya san cewa ADC is intact.
Yanzu kana nufin cewar ba matsala ne kai ku kotu ba, kawai daɗi daɗi ne kai, daɗin zama ne kai ku kotu?
Wannan zai zama kaman propaganda ne. Ba matsala ba ne.
Shi ma zuwa kotu farfaganda ce.
Saboda in ka dubi ka bi kesin da kyau, ai za ka ga yana a wajen ranar da ya sauka, kuma he agreed that ya sauka.
Shi waye?
Shi Nafi'u.
To.
Wanda yake claiming din cewa shi national chairman ne na ADC.
Oh, baka yadda ba kenan?
A.
Me yasa?
Saboda yayi resigning. Mutumin da ya resigning da hannun shi.
Amma idan ya yi murabus, hakan yana nuna cewar ya yi murabus a matsayin mataimakin shugaban jam'iyya, yanzu ya ayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyya.
To ai
Wannan murabus ɗin abin da yake nufi kenan, ba yana nufin cewar ya bar jam'iyyar kwata-kwata.
Sai a tambaye shi a ji, mutum ɗaya yakan iya ayyana kanshi a matsayin shugaba na fati na ƙasa?
A doka abin da ya kamata kenan, yau daga shugaba baya nan sai mataimakinsa.
A to, ni na ga yanzu ni ma ai kawai sai in ce ni ma na zama national chairman na ADC din.
Me yasa?
Idan hakan zai iya yiwuwa.
Bai zai yiwu ba, saboda ai baka matakin shugabanci na ƙasa gaba ki
Shi a matsayin shi na mataimaki shine ba shi daman ya zama national chairman.
Kasancewar shugaban yayi murabus.
Ok, kuma wannan tsarin doka ne na kasa?
A doka ne. Yanzu ko da mai shugaban ƙasa ya yau aka yi Na'am?
Ba mutuwa ya ba shugaban kasan. Ba mutuwa ya ba shugaban kasan.
Amma murabus yayi.
Kuma san da ya ci lokacin shi.
Shi ne, amma yayi murabus ai.
Ai sun gama tare.
To a honorable, ba na son mu tattauna mu yi tsawo sosai akan wannan, tunda ni ba dan ADC ne ko PDP ko PDP ba, a jam'iyyar jarida nake. To alabashi mu kalli yanayin yadda turka-turkan suke ta faruwa. Ka ce kai baka yadda ba saboda kasancewar Nafi'u Bala ya yi rubuta doguwar takarda na cewar ya ajiye mukaminsa.
Ya ajiye,
Don haka shin ba ha ganin cewar shi abin da yake kalubalantar ɓangaren can, ya ce su ba su shigo jam'iyyar ta halittacen wuri ba, domin kuwa ga babban ofishin jam'iyyar ADC a nan cikin Asokoro da ke nan kwarar birnin tarayya Abuja, amma kuma sai aka ga su waɗannan da suka shigo, watakila kana tare da wanda suka shigo, su David Mark, su Atiku Abubakar, sai aka gan kun buɗe katafarin ofis ɗin Atiku Abubakar kun mai da shi shine ofishin jam'iyya. Shin ba ka ganin cewar ya kamata a ce kun tafi kun haɗu kun yi nasara ɗaya?
To, mu burin mu a kullum shine haɗuwan, saboda mostly zaka ji ana "together we can". Duk abin da aka ce maka al'umma sun haɗu akan manufa guda ɗaya, akan cimma nasara. Amma idan mutum ya nuna maka cewa shi ba damuwansa ne haɗakan ba, so sai ka ja ka ƙyale shi, kai kuma ka zo ka tafiyar da jagorancinka wanda kai kake so ka kawo canji makasa. In ka lura, ai shi Nafi'u Bala ba wai mutum ne wanda yake tafiya akan ra'ayin kanshi ba, saboda mutum ne wanda in ka bincika Ka ci gaba da bincikawa, shi karan kanshi maganarsa tana wannan, tana karyata wannan, wannan kuma tana karyata wannan.
Kana Maganan maganganunsa suna karo da juna kuma suna tufka da warwara?
Sosai, suna ma karo da juna sosai.
Ba wa masu kallo misalin guda ɗaya inda aka yi tufka aka yi raura, ko kuma ya yi amai ya yi lashe, ko kuma inda ya yi magana ya karyata kansa da kansa.
Ya lashe kansa. Yanzu misali, a matsayinka na ɗan jarida, ina tunanin kamar an yi hira da shi Nafiu Bala, I think kamar Madina.
To.
In ka je ka bibi hiransu, ya nuna cewa shi bai ma zo ranar taron da aka yi na murabus ɗin da ya yi ba. Kaga ya nuna bai zo taron ba, alhalin akwai pictures da suka nuna cewa Nafiu Bala ya zo taron.
Ba ganin wannan taro taro ne da aka je rantsar da su sai Sanata David Mark, ba taron da ran da aka ce su yi murabus ba?
A to, amma me ya kawo shi wurin? Mutumin da ya ce shi bai san kuna yi ba ko bai yarda da shugabancin ku ba, sai kuma aka ce kuna da wani taro, sai ya kama hanya ya zo wannan taron. Kaga that means ya san da wani abu a cikin wannan taron kenan.
Ba ka ganin watakila wannan aka masa shigo shigo ba zurfi kuka masa?
Ba wani shigo shigo ba zurfi. Harkan shugabanci lokaci ne, kuma shi ma ya yi amfani da lokacinsa. Ya yi lokacin da yanzu in ka duba da ga a ita ADC ba wai under ADC ba ne kawai, that's why muke kiranta coalition.
Haɗaka.
A haɗaka, saboda wa'insu party ɗin sun zo sun shiga sun haɗu da ita. To kaga idan yayin da aka ce maka wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, to idan za a yi shugabanci na gari, shugabanci na adalci, ya kamata a zo a yi balancing ɗin leadership ɗin. Ya ake balancing ɗin leadership? Wanda in ka duba tsarin za ka ga ADC ta bi hanyoyin da ya dace wurin balancing ɗin wannan shugabancin. Sanda aka ebo na da, aka ebo na yanzu, aka zo aka zauna aka ce wani, eh to muna son za mu yi shugabanci na coalition, don haka ku yi murabus. Kuma kai yadda da wannan maganganun har kai murabus. Daga baya kuma watakilan wa'insu 'yan adawa sun ɗauki nauyinka.
Waɗansu su waye? Su waye waɗansu?
A to ai muka ce wa'insu, ka riga ka san su a opposition party. Mu muna zargin opposition party.
To kana nufin jam'iyyar APC take ɗaukar nauyinsa?
Sosai ma kuwa.
Ba ku da hujja fa, ba ku da hujja.
Sosai ma kuwa. Eh, shi sa muka ce zargi ne.
Eh, zargi ne, kun tafi akan zargi ne, kuma yana iya yiwuwa gaskiya ne, na yiwuwa ba gaskiya ba.
Muna Yawa. Duk lokacin da evidence tun da daga shi sai su, duk lokacin da evidence ta bayyana, wani wanda yake tare da shi ya zo ya bayyana mana gaskiya cewa ai rana kaza zuwa kaza an ɗauki kuɗi an bamu dan mu lalata wannan tafiyar, mu ga cewa ba a cimma nasara ba, to kaga mun samu shaidan gani da ido.
To kuna ganin jam'iyyar APC. Shi ma fa ita jam'iyyar taku fa, jigajigan da kuke fa kuke alfahari da su, Peter Obi da Kwankwaso, an fa gansu sun wanke kafa su fa bar jam'iyyar nan saboda irin waɗannan rikice-rikice da Honorable kace ba rikici ba ne, kawai kuna ganin wasu abubuwa na bulayi ne. Shin ba ka ganin cewa za a iya a yadda da abin da Bolaji Abdullahi ya faɗa?
Eh to, yanzu mu abin da muke dubawa, idan muka ɗauki abin muka sa shi a mataki na tunani, so wannan ba wani ci baya ba ne mai ADC.
Na'am.
Sai dai ma mu ce ci gaba ne ma ADC. Na farko abin da zai zama mata ci gaba ma ADC din, ka san duk lokacin da aka ce maka zakuna sun taru a wuri ɗaya, to faɗan da za a yi gwadda a ce ma wa'annan zakunan sun rabu. Normally in ka je daji za ka ga zakuna ba sa tafiya wuri ɗaya, wannan zai tafi nan farautan shi nan, wannan zai farautan shi nan. So mu muna ga a wurin mu alheri ne da Kwankwaso da Peter Obi da suka fita abin su. Wannan ya ba da dama su Atiku su zo su mana shugabanci na gari a wannan fati namu mai albarka. Kuma muna da yaƙinin cewa su 'yan ƙasa, wato citizen, suna kallon ababen da ke faruwa, kuma sun ga irin like shugabanci na wannan APC tun daga lokacin shi marigayi Buhari har zuwa kan Tinubu, yanda aka yi ta samun baraka. So ina da yaƙinin suna da confidence akan ADC za ta kawo musu shugabanci na gari. Shi sa muka ce ADC for good governance.
Alhaji Atiku Abubakar tsohon dan siyasa ne, tsohon mataimakin shugaba, ya riƙe mukamai daban-daban, kuma jigo ne, kai ɗaya daga cikin wanda suka kawo jam'iyyar APC ƙasar nan, suka tabbatar da nasarar shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Shin ba ganin cewar an gwada Atiku Abubakar? Akwai wanda suke da ra'ayin cewar Atiku Abubakar lokaci ya shekaru sun cin masa, ana ganin cewar da ya haƙuri da wannan takara ya goyi bayan wasu daga cikin wannan jam'iyya, watakila rashin ganin cewar zai goya wasu Peter, ana hasashen ya goya Peter Obi baya da shi da Kwankwaso su yi takara, shi ya zama a matsayin uba ko kuma jagaba. Shin kai maka da wannan ra'ayin?
A'a, ni ban da wannan ra'ayin, saboda idan ka duba opposition party, ita kamar like ruling party APC, babu wanda zai iya yake da jajircewa da kuma gogewa a siyasance tsakanin Peter Obi ko tsakanin Kwankwaso wanda ya kai qualities na Atiku. In ka duba Atiku, ba wai kawai a Najeriya ba ne, Atiku international ne. Afirkan mu an san waye Atiku, kuma Atiku yana da alfurma. In ka duba ƙasashen waje da dama, Atiku yana da alfurma kuma an san wane ne Atiku. So idan lokacin da kana son, ba zai yiwu ba ne ka ce kana son ka ansa abu hannun zaki, da ka tashi sai ka tura kare ka ce, "Kare, je ki an so mu abun nan hannun zaki." Ba zai taba yiwuwa ba ne, saboda in ta ganta ta wani ihu baya za ta yi. So muna bukatan wanda zai fuskanci Tinubu, wanda in Tinubun ya gan shi ya san cewa eh, namiji ne ya zo gabana.
Amma ya 'yan kasa za su yarda da abin da kake faɗa bayan Alhaji Atiku Abubakar na yana mataimakin shugaban kasa shekara 8 yayi, wadda kuma hanyar da ta tashi tun daga Lafiyar Lamorde zuwa cikin garin Jimeta, ana ganin wannan titin ba wani aiki ba.
kuma dole mu
Ga mahaifansa garin Jada, ba aikin da aka yi sai tsohuwar gwamnatin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ne ya shimfiɗa masa titi har zuwa garinsa na Jada. Shin kana ganin cewar anya idan aka waiwaya baya aka kalli tarihin Atiku Abubakar da irin ayyuka da ya kawo na cigaba a lokacin da yake samu mukami na biyu a ƙasar nan, shine mataimakin shugaban ƙasa, shin anya za su yarda da haka?
Alhamdulillah, na ji daɗi da kace Muhammadu Buhari ya musu hanya. Mu ɗauka lokacin da shi Atiku Abubakar yake matsayin mataimakin shugaban na kasa, a lokacin muna lokaci ne na duk wani shugaba in dai kai vice ne, sunan ka je kana yi ka, baka da wani ƙarfi da za ka yi
ɗaukar wani abu. Da ya je me yayi a can?
Eh, to an ce je kana yi ka, ai Hausa ba yana ka je ka yi ba ne. Eh, an ce je kana yi ka, ma'ana like baka da wani power na ɗauko wani abu ka kai ta wani abu. Sai lokacin Buhari, idan ka duba a history na Najeriya tunda muka samu yanci, in ka duba duk wanda suka yi wannan shugabancin kasan nan, babu wani wanda ya zo ya ba da ƙarfi ma mataimakinsa kamar Muhammadu Buhari. Ya ba da ƙarfi ma shi Wane ne?
Ma'ana ya ba shi dama. Pastor Yemi Osinbajo.
To Buhari ya ba shi ƙarfi kuma ya ba shi dama wanda inda zai bar ofis zai ce mishi, "Wani, eh, ina son ka shiga ofis nan ka ci gaba da activities kamar yadda ni ne ina kasa." Haka Buhari zai fita, zai ba shi dama, zai taimaki mutanensa, duk wuraren da ya kamata ya kai aiki zai kai aiki. Wanda yanzu idan ka duba tafiyan shi Tinubu da Kashin Shatima, ka taba ganin yadda Tinubu zai bar Najeriya ya ce, "Okay, to Kashin Shatima, kai ne vice nawa, ga bila na bar maka"? Abin da ya faru da Atiku kenan. Yau Kashin Shatima a matsayin shi na vice president yana, na taba jin interview na shi da yake magana cewa wai me Atiku ya shi me yayi. In fact, a lokacin shi ne ake kashe mutanen Maiduguri, babu zama lafiya a Maiduguri.
To kai ma ka ce je kana yi ka ne mataimakin shugaban kasa, ba ka ganin shi ma ka wataƙila je kana yi ka ne?
Shi yasa Eh, shi yasa na mai da mai martani. Ya gane cewa idan Atiku bai iya yin wani abu ba sakamakon yana mataimakin shugaban kasa, to shi ma ai bai wani abu ba. Ni idan ban yi ba, kai ba kai ba, to kaga bai kamata a ce ka zage ni ka ce wai a kana son ni in fitar maka da wani ayyuka da na yi, wai na zo ina neman shugabancin ƙasar nan ka ce sai na fitar maka da ayyukan da na yi sannan za ka recognize na a matsayin cewa wai a ina kishin ƙasa ko kuma ina kishin mutanen arewa.
Kana nufin bai wani abu tun da aka fara?
Kai ma da Allah ya baka wannan shugabancin irin nawa, me kai ma al'umma? Muna sane da irin yanda ake kashe rayuka, babu abin da ya fi kaman kare rai da rayuwa. Amma sai kasance shi a lokacin shi da yana vice president din, shi ne na biyu a Najeriya, amma state nashi bata zauna lafiya ba. Ya faɗa mana hanya da ya kai, ko ya faɗa mana wani babban makaranta da ya ɗauka ya kai. Ai yanzu kamar ga Tinubu yana ɗaukan ababe da yawa yana mai da su Lagos, wanda wani abu masu 'yan arewa sun yi ca sannan za a ce za a batta. Amma kaga wannan ya nuna cewa yana da mutanensa a zuciya. To shi a matsayin shi na vice president, idan Atiku lokacin da yi bai iya kawo komai ci gaba wa arewa da kuma Adamawa ba, to shi yanzu sai kare bi irin like way din da Atiku yi ya kasa kawo ci gaba magarinsa da kuma al'umma arewa baki ɗaya, shi sai ya yi ƙoƙari ya kawo, sai mu yadda da irin kalubalantan Atiku da yake. Amma mu a yanzu muna kallon cewa Atiku ya fi shi 100%, saboda idan ka dubi tsarin siyasa a da an waye, a da ba a waye ba, amma a yanzu an waye. To kaga yanzu ana iya gane cewa akwai kwamiti da shugaban kasa ke ja. Bayan akwai kwamitin da shugaban kasa ke ja, akwai office office inda shugaban kasa ne yakan iya kawo mutane, amma duk sai da suke wanda da ni da kai na sani babu wani dan Maiduguri da wanda za a ce yau ga Kashin Shatima ya ɗauko shi ya kawo shi like wurare kamar irin manyan agencies, manyan ministry, kamar wuraren su irin su CBN da zai sauran irin wayannan wuraren. Ko kuma a yau Kashi Shatima ya zo, ba gashi ana ta canje canjen irin shugaban soja, navy, su custom, su
Duk dai maganan ka ne na cewa je kana yi ka, na yadda.
Je kana yi ka ne.
To wannan haka yake.
Eh.
A bari mu kalli abin da shafi Takararka jam'iyyar ADC, ana ganin cewar kafin mun ka amsa wannan tambayar na batun maganan a takararka, mu kalli jam'iyyar ADC. Me kake bugun ƙirji, me yake baka ƙarfin gwiwa na cewar jam'iyyar ADC za ta iya yin nasarar kada shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da ya tattara dukkan wani tarihi na siyasa, na gina mutane, na gina jiharsa, na kawo ababen ci gaba, na kawo ababen more rayuwa, na gogewa, na sanin siyasa tun daga ƙasa, tun daga tushe, wanda ita jam'iyyar ku haɗaka ma ta gagara yin haɗaka, wanda kuma a haka har kuke tunanin za ku iya kare shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a shekarar 2027? Me yake baka ƙwarin gwiwa?
Ina kalubalantan duk wanda zai ce mana wai saboda Tinubu yana da gwamnoni, wannan ya ba shi right na ya ci zaɓe. Idan ka duba, mu sa like mu ɗauko daga state level, gwamna shine wanda in charge na state. To mu duba a local government guda nawa ake da shi a kowane state, sannan kuma
Duka local government din 774 ne.
A kowane state. Like sai a duba misali, idan muka je Plateau, muna da local government guda 17. A local government nan guda 17 muna da ward daban-daban, muna da constituency kusan guda 24. So zan iya gaya maka cewa babu wani constituency da shi gwamnan Plateau a matsayin shi na dan jam'iyyar Tinubu da zai
Jam'iyyar Tinubu, ya shaida jam'iyyar Tinubu da kace dan jam'iyyar Tinubu.
A to ya dawo ai.
A eh, to amma ya dawo yanzu ai, watakila har yanzu bai ma iya gama sanin kansa a ina yake ba jam'iyyar O ya sani?
A ya sani. Ya sani.
A yan kwanakin nan?
Ya sani. In ka duba akwai wani, ai ba wani abin da zai koyi a matsayin shi na dan siyasa. Sallah ne dama ka iya, masallaci ne aka canza. Ba wai sallan ne kaga in an ce baka iya sallan ba ne, wannan daban. To masallacin kawai aka canza, fatin kawai aka canza, amma tsarin duk ɗaya ne.
Amma kofofin shiga masallacin kasa ta ina zaka shiga nan wajen kasancewar Duk hanya ne.
Duk hanya ne. Saboda babu wani fatin da za a ce a an ka bi nan rijiya ne zaka fada, ko in ka bi nan kaya ne zaka fada. Mun riga mun san hanya ne dodar kuma da haske.
Kana cewa Mutfwang ba abin da yayi a cikin shekarun da ya yi mulki?
Kuma ya ga haske. Muna da constituency a Plateau State, muna da local government guda 17. A local government guda 17 ba a taɓa yin shugaban kasa da yake ba mu kuɗi ma gwamnoni ba kamar shi Tinubu din.
Na yarda da wannan.
So tunanin shi in ya ba su wannan kuɗaɗen za su iya yin ababe da ya dace a wannan state din saboda su kawo mai kuri'u. Ka san burin gama wani abu guda ɗaya, in ka duba da ga a tsari na siyasa babu wanda wani yake direct like yana da direct access ko kuma yana da engagement da masu voters card. So wa'insu fa kar ka manta ba, ƙauyen su babu service wanda gwamna ba zai iya zuwa wurin ba, wakilan gwamna ba za su iya zuwa wannan wuraren ba, balle su fahimtar da su cewa a mu ai ni ne gwamnan nan, kuma ina son kar ku ba da ni, ni ne gwamnan Plateau, da Allah ku zaɓe ni, ku zaɓi Tinubu saboda Tinubu ya ci gaba ya ci zaɓe, a san cewa na yi aiki ma Tinubu. Babu wannan lissafin. Mostly ma mu ADC muna da wani plan ɗin da APC ba ta da shi. Mun shirya tsaf, za mu je tun daga grass root mu fara, ba wai za mu tura ba saboda su turawa suke, mu kuma za mu je da kanmu ne mu fahimtar da al'umma cewa lalle wannan gwamnatin idan aka kara zaɓanta a Najeriya, to maganan gaskiya kusan rabin Najeriya ma za su bar gari.
To wannan haka yake. A wani mazaɓa kake son neman takara a jihar Plateau?
Kantana constituency, Kanam local government.
Kanam local government. Wannan mazaɓar Adamu Gagdi kenan kake magana?
Insha Allah, insha Allah.
Shin kana ganin cewar Adamu Gagdi ya kasa ne a wannan kujera, wadda an gan shi yadda yake tashi yake kare muradun waɗannan al'umma da ma al'ummar jihar Plateau din a lokacin da abubuwa suka taso? Shin kana ganin ka shirya tunkara Adamu Gagdi akan wannan kujera?
Ya to zan gaya maka, duk da ba kujeran shi nake nema ba, ni kujeran da nake nema tana kasa da nashi. Amma a ADC namu, a ADC namu muna da kujeran da take, muna da wanda yake neman wannan kujeran shi, kuma muna da yakini insha Allah zai kada shi, saboda kamar siyasan PKK is a partner politics, partnership ne wannan, saboda due to muna da tribal da yawa, so mukan iya ɗauka ce ok, wa'annan za ku yi so kaza, wa'annan za ku yi so kaza, wa'annan za ku yi so kaza.
mazaɓarsa.
So a ka'ida yawa Tsarin karɓa karɓa muna da shi a wannan yankin, saboda ba yare ɗaya ba ne, akwai yarika da dama.
kamar tsarin karɓa karɓa kenan.
So shi Gagdi wanda ya so ya karya wannan dokan na cewa idan aka yi shekara 8 za a ba mu wayansu yaren, to shi ya karya wannan dokan sakamakon shi yana da sama national chairman nashi ne. So sun kasa faɗa mai gaskiya, wane kujeran nan naka so biyu ake zuwa, kuma ka zo so biyu ka gama, babu wanda iya kallon shi
Ba ganin watakila gogewarsa ne sa aka ƙara zaɓen sa ya koma?
Ito gogewan shi a sama, ka san barin gama matsalan, babban matsalan mu a yau shine yan siyasun mu a yau ba ruwansu da kasafa.
Kuma ba sa sanin me ke faruwa a kasa fa. Kuma a kasan nan fa ake zaɓen su su zo su ci. In ka ga ya damu da kasa, sai lokacin da aka ce maka siyasa ta kusan karewa, to zai kama hanya, inda mota za ta je zai je da mota, inda mota ba za ta je ba zai hau mashin ya shiga wa'innan ƙauyukan dan neman goyon bayan su. Amma idan aka ci zaɓe ba za a ƙara ganin su ba. So Gagdi yana da ƙalubale a mazaɓan shi, garin shi, wanda zai iya faɗa maka da babban murya babu wani project guda ɗaya da Gagdi a garin shi, wanda a matsaltsalu da muke da shi.
Wannan ƙalubale kake tura wa mutanen Gagdi cewar kana kalubalanta mai gidansu, ba abin da ya yi a shekara 8.
Sosai makwa. A garin shi, ba ma kar mu ɗauki cikin Kanam local government, ba za mu ce a wai Kanam din ba, ko bar a cikin Kanam din za mu iya ga ai akwai specific aikin da yi, kamar irin kwalta din cikin gari, ai he is the one did it. So kaga we need to appreciate him akan abin da yi. But amma idan muka ɗauka hanyar garin su tun daga karamar hukumar local government town din Kanam local government, idan zaka je garin su Gagdi baka saka je da mota ba. Wanda duk wani activities nashi da zai yi, kaga irin shugabannin ba in suka lura cewa ba su da hanyar a hanyar garin su.
Ba ka tunanin watakila ya yi ta sakawa a cikin kasafin kuɗi ba a fitar masa ba?
Eh, sai dai a ce ma an bashi ya cinye.
A to.
Eh.
To wannan To mu kalli menene baka sha'awar na cewar ka fito ka tsaya takara, watakila ga kaga matashi, menene baka sha'awar fito haka?
tun da shekara 8 yake nema. Eh, gaskiya abin da ya bani sha'awa ababe guda uku ne. Na farko, matsaltsalunmu da muke fama da shi a yankinmu.
To menene
So kaga kamar mu yankinmu ana neman shekara 30 ko sama da 30 din ba a taɓa yin shugaba wanda ya kai koke-kokenmu a mataki na state ba. Muna da matsaltsalu na makarantu, muna da matsaltsalu na hanyoyi, muna da matsaltsalu na irin ayyuka da kuma kawo wa gari ci gaba da kuma al'umman gari ci gaba. Muna fama, ba mu san ana demokradiyya demokradiyya, ba mu san wannan daɗin demokradiyyan ba. Na farko, masarautan ko in ce sarakunanmu na wannan yankin suna wato cikin wani hali wanda 'yan siyasanmu ba sa iya taimaka musu. Ni kuma a matsayina na wanda ya fito gidan basarake kuma basarake, so abin yana dan cimar tuwo a kwarya in ga sarakunanmu suna fama da rayuwa. Kuma in ka duba ka je fadodinsu za ka gani fadan dai gashi nan, kana ga in ka je fadan hakimi ne, amma a zahirance fadan hakimi ne, amma in ka ganta kuma za ka iya raina ta, sakamakon 'yan siyasan sun kasa focusing akan our traditional rulers. Kasan in da a yi shugabanci yana da kyau shi babba a fara gyara babban, sannan a zo ƙananan. To a mataki na sarakunanmu suna fama da rayuwa sosai fiye da yadda baka tunani. Idan muka zo mataki na al'ummanmu, ana ba da aiki a gwamnatance, al'ummanmu ba sa samun wannan daman, wanda ni ina da yaƙinin idan Allah ya ba mu wannan kujeran za mu iya taimaka ma al'ummarmu, kuma za mu yi yaki da talauci a wurarenmu, wanda mun shirya hakan tsaf. A wanda ADC muna da ɗan takarar gwamna wanda ake ce mishi Honorable SDK. Kaman a matsayin wanda all the time muna campaign tare, muna komai tare, a wayansu mission ambition nashi muna zaune ne mu yi creating ɗinsu tare. Mun fahimci matsaltsalun da ke wannan yankunan na cewa bamu da standard government school, either boarding ne ko kuma day ne, bamu da shi, wanda muna ƙoƙari yanzu mu ga mun establishing din standard boarding school kuma da standard government day secondary school, ya zamanto cewa al'ummar mu sun samu ilimi. Sai in muka dawo ɓangaren healthcare, a Kanam local government muna da ward kusan guda 21 da federal da kuma state. So gari ne wanda Allah albarkaci ta, tana da babban girma, amma kuma general hospital guda ɗaya ne, wanda in ka duba, in ka je local government din gefen taka, gari ne wanda za ka yi ta tafiya sai ka kashe ₦5,000. Idan ka dawo nan, gari ne wanda in kana tafiya mashin sai ka kashe ₦5,000. To kaga yaushe mara lafiya zai tashi sai an sa ka a babur, babur din ma akalla in za a yi ciniki da dan goyin 7,000, 6,000, 5,000, sannan zai iya kawo ka a yanda za a yi, za a kawo majinyaci kuma a kula da shi. To kaga wannan abun ɓangaren healthcare gaskiya shi ma yana daga cikin ababen da ya sa muka ga ya kamata mu yi takarar nan don mu kawo ƙarshen irin wannan matsalolin. Sannan muna da matsalolin su irin network, matsalolin irin na ruwa, service wanda zaka kira waya yanzu haka a fadan sarkin garinmu, wanda shine babban sarkin yarenmu, shi wanda yau Gagdi in ka ga yana alfahari shi bajari ne. To sarkin Jarawan gaba ɗaya fadan shi babu network. Shi sarkin gaba ɗaya fadan shi idan zai tashi zo local government ko da meeting ne, babu hanya. In an zo ba hanya, ba culvert, ba baɗin yayi yawa ɗan jarida.
Wanda idan na ɗauko wa'innan ababen da ke damu muka fara karanta su, suna nan da yawa. But mu abin da muka yarda da shi cewa muna da kishin gida, kuma muna da kishin 'yan gida, kuma muna da yakinin in Allah ya da irin wayewa da kuma ilimi da Allah ya ba mu da kuma irin sanin mutane da Allah ya ba mu na mu shiga nan mu fita nan, mu shiga nan mu fita nan, idan Allah ya ba mu wannan kujeran, za mu iya maganin matsaltsalin da ke damun mu a wannan yankin bi iznillahi.
To wannan haka yake, Honorable Yahuza, muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu je mu numfasa, alabashi za mu ba masu kallon mu dama su ma su shigo cikin shirin domin bayyana nasu ra'ayin dangane da abin da muka tattauna. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin siyasar ya shiri ne kan ba 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da manufofinsu da tsare-tsaren su. Kowa ya sani ba ma goyon baya, ba mu da ra'ayin goyon bayan wani dan siyasa ko kuma wata jam'iyya. Duk abin da aka faɗa, abin da bako ya faɗa, ra'ayinsa ne ba ra'ayinmu ba. Kuma za ku iya bugowa ku bayyana naku ra'ayoyin. Tare da fatan za ku kasance da akwatunan talabijin ɗinku akan tashar ta Kaftan TV Hausa. Za mu dan jautu rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin zai ɗan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na
Ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To na kai ke madalla masu kallon mu, shirin na siyasar ma yake nake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun dai jin da dambarwar siyasa take kasancewa da kuma yadda muke tattauna kiki kaka din yadda ake ta wato kasancewa da abubuwan siyasa da abubuwan lissafi ya fara ƙwace wasu 'yan takara, da yanda wasu suka fara muzurai, wasu kuma suka fara naɗa tarkon su cewar wane wane ya samu da dai makamantansu. A yanzu kam za mu ba ku lokaci, lokacin naku ne, domin kuwa za ku iya shigowa cikin shirin don bayyana naku ra'ayin dangane da batutuwan da muke tattauna. Ga lambar wayan na akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye don bayyana naku ra'ayin tare da fatan cewar za mu kula ba tare da cin zarafin wani ba kuma mai da martani akan kiran wani ba, kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya sashi na 39 ya ba mu damar faɗin albarkacin baki. Wannan kuma a mu gudu tare mu kuma tsira tare. A honorable, barkanmu da dawowa.
Barka dai, dan jarida.
Kafin kira ya shigo, shin kana ganin cewar jam'iyyar ADC ta shirya yin mulki a jihar Plateau a shekarar 2027?
Insha Allahu mun shirya yin mulki tsaf, mun kuma tsare-tsare da yanayin dubawa irin like in muka duba shi shugabanci kamar na wanda yake kan wannan kujera, akwai ababe da yawa da wanda shi bai cimma nasara a kansu ba, kuma abu ne wanda zai zama kamar benefit ne ma al'umman Plateau baki ɗaya. So muna tunanin in Allah da wannan abun, tunda alhamdulillah yanzu siyasa an samu ilimi sosai fiye da yadda ba ma tunani, ba kamar irin siyasan mu a da ba. So muna da yakina in Allah yadda za mu kafa gwamnati a jihar Plateau da yardan Allah.
To a baya ga wannan, idan muka kalli to ga wani kira bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da muke ta.
Barka da rana.
Barka ka dai, da muke tare kuma daga ina?
Barka, yawa, ina ma babban bako barka da zuwa.
Eh, to muna amsawa.
Da kai gabata.
Na.
Da farko da Allah zan fara da tambaya ne.
Mashi babban bako ko ni?
A kai.
To ina sauraron ka.
Wannan shirin na siyasa a yau da ake yi yanzu live. To maimaitin shi da misalin ƙarfe nawa ake maimaita shi?
Karfe 11:30 na dare.
Ok, 11:30 na dare, to shi kenan.
Na'am.
Ana bari je ga maudu'in da aka tattauna.
Muna tare da kai.
Muna so mu ji musamman muna yini muna kwana akan Menene dambarwan da yake tafiya a kan jam'iyyar ADC? Kamar da kai Malam Abdul Fatah ka tambayi babban bako cewa shin hankalinku a kwance yake? A kwance yake. To babban abin da yake ba ma tsoro, mu yan ADC ne, mu nan, ni na dan ADC ne 100%, 200 ma ko abu.
To.
Abin da yake shine, ni abin da ya fi ba da tsoro, anya ba babban bako ba a mana rufa-rufa wajen yin shari'a ɗin nan, musamman yanzu ana shari'a kuma ga lokaci zai yana tafiya. An ce INEC ta ba da guideline, schedule na lokacin da in mutum ba a clearing wani abu ba, zai iya zama to ba za su jami'a ba su samu damar taka takara ba. To a ADC muna da nasara. To amma abin da yake babu tsoro shine, wai shin ba rufa rufa suke mana ba kan fa sai mun zo an saki jiki, mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar yana ciki, tunda shi ake tsoro, shine lion of the year. Ya kasance sai an zo an gama komai kuma su zo su kawo mana matsala wajen yanke hukunci a ƙarshe. Koko yaya yake gani? Domin mu da muke mabiya muna so mu san wannan. Ana ta yawan rumour irin cewa akwai rina a kaba, akwai kaza, musamman Abba Hikima kwanaki an tambaye shi ya yi fashin baki, ya ce ba wani abu ne abun tsoron, daga ƙarshe a zo kuma a yi yadda ake, tunda dai su wannan ɗin gwamnatin nasu ne, alƙalan nan sai abin da gwamnati ta ce musu. Ɗaya kenan. Na biyu kuma
Na muna tare da kai.
Yawa, na biyu kuma shine kamar su da suke manya a jam'iyyar, don Allah muna kira da su ba mai girma shugaban kasa na gobe, Alhaji Atiku Abubakar, shawara da ya tsaya tsayin daka. Shi komai Allah ya mai a doron ƙasa, ya ci gaba da jajircewa. Wannan kamar jihadi yake akan doron ƙasa, su suke tare da shi. Da ina da hanyar da zan yi magana da shi, zan ta ba shawara don Allah ya ci gaba da wannan jihadin da yake yi, domin in ba Atiku, wallahi in dai ba Atiku a takara yanzu, to kawai an riga gwamnati ta riga ta sami yadda take so ta gama. Mu kuma muna son canji, tun da wannan mulki ba mu san irin inda aka nufa ba. An zo ana tare, ana cewa ana haɗin kai, maimakon mu ga tafiya ta tafi a wancan a Kwankwaso da Peter Obi sun ban kaɗa can, shi kuma Kauran Bauchi ya tafi wata jam'iyya can, wancan ma ya yi can. Da haɗin kai su zo mu haɗe a dunkule a tsaya tsayin daka. Kowa ya san cewa kowa a gidansa akwai uba. Don haka mu dai Najeriya, mutanen Najeriya, in dai za a taka takara, insha Allah mun san cewa wannan karan Atiku sai ya buge kowane ɗan takara. Mu tashi lafiya.
To wannan haka yake. Kafin ka tafi, ga wani tambaya kafin in bawa shi bako dama ya ansa tambayoyinka.
Yawwa, na.
Shin baka ganin cewar Alhaji Atiku Abubakar da kake ta magana zuwa yanzu, ba ganin cewar jam'iyyar taku akwai rashin haɗin kai, ga Peter Obi da Kwankwaso sun yi nasu wurin, ba ganin cewar akwai buƙatar haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe?
Yawwa, to na kama da ka tunatar da wani abu, amma bari mu A yanzu mu gara ma da aka haska walƙiya muka gansu, tun da a ce da haɗin kan ba za su je ko ina ba.
Ha ila yau kuma.
Mun sani tsohon shugaban ƙasa Obasanjo baya son Atiku, yana ta zuga Kwankwaso da Peter Obi suna bin su. So saboda haka mu muna nan tare da Atiku Abubakar. Ɗaya kenan. Sannan kuma abin da na ce ka tunatar da ni shine shi Atiku Abubakar shine ɗan takararmu insha Allah. Sannan kuma wai sai a dinga kiraye-kiraye a ce wai Atiku ya yi haƙuri, wai ya tsufa, waye waye. Yanzu Atiku ya tsufa, me yasa Tinubu ba a ce ya tsufa ba? Lokacin da Buhari yake yi, me yasa ba a ce tsoho ba? Ai kawai in mutum da lafiyar shi da kwakwalwar shi da charisma nashi da capacity nashi, a bar shi ya dama. Mun ko yanzu wallahi mun sa Atiku ya dama.
To wannan haka yake, ba san macito ba sai miya ya kare. Muna fatan lokaci alkali, muna godiya ƙwarai da gaske.
To mai hikima shi ne yake mai hikima shi yake damawa ake ganewa. Mun ga ya dama a 2007 yayin da aka so a yi tazarce karo na uku na Obasanjo, ya daƙile ta. Iya siyasa kenan da ƙwaƙwalwa.
To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske.
Saboda hali na lokaci, Honorable, kaji haɗa ma wasu tambayoyi wurgo, menene ra'ayinka akan?
Eh, to abin da zan gaya musu cewa yan ADC a daina suke su kwantar da hankalinsu, su jira mu daga yau zuwa gobe, insha Allahu akwai information da zai fito wanda in Allah yadda zai daɗaɗa musu rai, musamman mabiya bayan mu a wannan fati mai albarka ADC. Su sammace mu daga yau zuwa gobe, in Allah da akwai daddaɗan wani information da zai shiga kunnuwansu.
To yanzu wannan kana nufin cewar wani labari ne da dumi-duminsa, amma wannan kanun labarai ne.
Insha Allah. Yawa.
To Allah sa mu ji alheri.
Amin ya Allah.
Daga ƙarshe, a cikin mintuna guda 3, menene kake ganin cewar lokaci bai yi ba da ya ba a ba matasa dama domin a dama da su suma a ga yanayin kamun ludayinsu?
Abin da yasa bari a ba da matasa su dama ba, in ka dubi shi wanda yake riƙe, wanda yake kan kujeran, mutum ne wanda yake da like ya nuna ko shi fa za a mutu ne sai ya dawo kan kujeran nan.
Haka ya nuna?
Yau idan da ya fito ya nuna cewa za a yi democratic ne, to muna da yakinin in Allah ya yarda kowane matashi muka saka kuma in ya ci zaɓe za a bashi.
Na'am, to muna tare da kai, na'am, ci gaba.
So maganan gaskiya, shi Tinubu bai shirya sauka akan wannan kujeran ba. Duk wani hanya da yake so ya bi.
Haka ya ce?
Sosai ma kuwa.
Na'am, Ta yaya
Sosai ma kuwa. Ya ma ce zai ci zaɓe ai. Shi Tinubun da bakin shi ya ce zai ci zaɓe.
To amma an je shi ma mariga tsohon Buhari ya taɓa faɗan wannan magana a lokacin da ake dab da ake da tsaka da
Na Buhari ya faɗi ne saboda yana da confidence akan al'umman shi. Shi kuma Tinubu ya faɗi ne saboda yana da confidence akan tsararrun mutanen da suke tsara yanda za a yi Tinubu ya ci zaɓe, ko ta hanya mai kyau ne ko ta hanya mara kyau ne, su burin su dai Tinubu ya koma kan wannan kujera.
A ci zaɓe? To muna godiya. Assalamu alaikum, kai ne mai kira na ƙarshe da malik. Na wa alaikum salam.
Malam Abdul Fatah.
Na'am.
Da Allah ka ɗan yi haƙuri, wanda ya gama magana ne Aliyu Shu'aibu Layi Liman Dutsen Wai. Nan ina son ɗan yi roƙo ne. Don Allah ba na dawo ne, ina son dan Allah wannan mai girma babban bako ɗin, dan Allah ga namba na, ya taimaka mun ya bani namban shi. Dan Allah ya ba mu namban shi, muna so don mu dinga sanin update.
Na'am. To muna godiya in ya to muna godiya ƙwarai da gaske a honorable. Saboda hali na lokaci za mu da tabarmar shirin alabashi da muka samu wani lokacin ma iya gayyato ka a wani karan. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga ƙarshen shirin namu a wannan makon gabaki ɗaya, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu ranar Litinin, idan mai kowa mai komi ya kai mu, muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa da dukkanin abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, da ɗalibai masu sanar makamar aiki da masu wato a bautar ƙasa, duk dai masu hidimta a ƙasa dukkansu da kuma kowa da kowa, sai kuma bakon namu Honorable Yahuza Abdullahi Yari, wadda yake matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan takarar majalisa a jihar sa ta Plateau, kuma su ne 'yan siyasar kuma da su a gefe guda. Sunana Abdul Fatah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa nake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu. Na zo na kurna ne yayi.